Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
A ƙasar Tunisia, jami'an tsaro sun cafke mutane takwas da ake zargin suna da alaƙa da maharin da ya kashe 'yan ƙasar waje masu yawon buɗe ido su 38 a wajen shaƙatawa. A ƙasar Burundi, mutane shidda sun mutu a wata arangama da aka yi tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a Bujumbura yayin da ake dakon sakamakon zaɓe. A ƙasar Libya, mutane sun yi zanga-zanga a wajen zauren majalisar ƙasar domin nuna rashin amincewa su da zaman sasanta rikicin ƙasar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke jagoranta. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta bayyana sayar da kamfanin sadarwa ƙasar domin haɗa kuɗi da za ta gina ma'aikatar samar da wutar lantarki mallakarta. Ta Senegal, matasa na sa kansu cikin haɗari yayin da suke neman hanyoyin tsallakawa zuwa nahiyar Turai.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.